Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da suke cikin wannan group mai albarka, Alkitabu wa Sunna na ɗaya. Muna muku barka da warhaka da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau kafin mu fara amsa tambayoyi, akwai ɗan jan hankali a taƙaice kamar haka. Abu na farko, mu sani shi addinin Musulunci addini ne na karatu. Addini ne na karatu, bayan da za a yi ka iya yin Musulunci ba tare da karatu ba. Kuma karatu wanda za ka je makaranta ka zauna gaban malami, a ɗauko maka mas'aloli ɗaya bayan ɗaya ana warware maka, kana ganewa ana yi gaba. Irin wannan karatun wanda mutum zai yi domin ya gane fardu ain, abubuwa da suka wajaba a kansa, wajibi ne akan kowane musulmi, kamar da manzo Allah ya ce talbul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Wannan wajibi ne. Shi wannan group an buɗe shi ne kamar wani abu ne urgence, a wasu mas'alolin da karatunka bai kai gare su ba kuma kana da buƙatar sanin hukuncinsu, to sai ka yi tambaya cikin group. A shi yasa wannan group ba kowace tambaya ake son a yayo duk abin da ka ga dama ka yayo ka jeho cikin group ba. Tambayoyin da ake son a riƙa yi cikin group shine tambayoyi masu ma'ana, masu fa'ida na wani abu da ya shige maka duhu. Ba wai abubuwa ba ne na gardandami, kuna gardama da wancan ya ce kaza ya ce kaza, a je a ɗauko group a yi tiƙe, ana son a titsiye wani ko wani abu irin wannan, ko ka ɗauko tambayoyi da suka shafi wani don ka soke shi a ba da amsa don ya ji ko wasu abubuwa. So muke duk wanda zai tambaya ya sa tsoron Allah cikin tambayarsa, ya ji tsoron Allah, san cewa tambayar da zai yi yana son ya yi ta ne don shi ya amfana ko kuma al'ummar musulmi su amfana. Da wannan manufar ake son mutum ya yi tambaya, ba da manufar ka ƙure wani ba, ba da manufar ka ƙure malaman da suke cikin group ba, ba da manufar ka tozarta wani ba ko wani abu irin wannan. Mutum ya kyautata niyya a lokacin da zai yi tambaya. Malamai da suke amsa tambayoyi da yake ana wanda ba cikin group ba, su tambayoyin inda ba cikin group ba ne, in kuka turo tambayoyi dole sai mun tace. Inda ba cikin group ba ne, a ce takardu ne kuke rubutowa, in an turo tambaya 20, bai wuce a amsa 10, sauran duka ba za a amsa su ba saboda ba su dace a amsa su ba, sai an tace. Amma da yake wannan group ne, kowa in yi tambaya sai an ji ta. Kuma idan ka biyo tambayar mutum kaga bata dace da a amsa ta ba ka tsallake ta, to mai tambayar ba zai ji daɗi ba. Wannan shi yasa duk tambaya mutum yayi ko ya yi ta, to dole sai mun daure mun rumtsa ido mun bashi amsa, ko da daɗi ko ba daɗi. Sai an rumtsa ido a bashi amsa gwargwadon tambayar a taƙaice, dan kar ya ce an bi ta tambayarsa ba a ba da amsa. Amma wasu tambayoyi in an yi su zaka ga dai ba su da wata ma'ana, ba su da wani fasali. Wasu tambayoyi kuma an yi su ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu, an yi ta maimaitawa. Amma duk da haka wannan bai hana ka ga mutum ya dawo ya sake maimaita wannan tambayar. Kuma akwai tambayoyin da sun shahara ko ina an san su, tambayoyi ne wanda tun shekaru aro aro an sha yin su, ana jin su, an ta maimaita su, amma sai ka ga mutum ya ɗauko irin wannan tambayar kuma ya je hota ya ji ya za a ce. Tambayar da tun muna yara muke jin malamai na ba da fatawar da kaji ana ta maimaita ta, amma sai ka ga mutum ya ɗauko kamar wani abu na kacici kacicin wani abu da aka yi, liman ya yi kaza aka yi kaza, wani abu ne wanda an sha faɗar sa, amma sai ga mutum shi duk da haka ya ɗauko ya jefo ya ji mai za a ce. To abubuwa da yawa zaka ga mutane suna yi, amma duk yadda mutum ya tambaya dole a daure a ba da amsa gwargwadon hali. In abu na buƙatar ɗan jan hankali to sai a ja hankali game da wannan. Don haka jan hankalinmu a nan shine wajen yin tambaya dole sai mun sa tsoron Allah wajen tambaya, kuma gwargwadon tambayar ka gwargwadon amsar da za a baka. Zaka idan wata mas'ala ce ka yi bayani da kyau ta yadda za a baka amsa da kyau, kakka yi ruha-ruha ka ɓaɓɓoye wasu abubuwa, ka ƙi faɗa abun ga yanda yake, ka ƙi faɗarsa daidai don a baka amsar da ta dace da son zuciyarka. Idan mutum ya yi tambaya, tambayarsa ce gwargwadon tambayar ka gwargwadon amsar ka. Haka mutum ya tambaya tsakanin shi da Allah, ya san shi hukuncin ne yake so ya sani, ba wai son zuciyarsa ba ne. Da za ga mutum yana ɗan son ya maka tambaya amma yana ɗan karkata wajen ra'ayinsa, yana son ya nuna shi ga abin da yake so. Wannan duka kuskure ne wajen tambaya. Yi tambaya tsakani da Allah, menene hukuncin kaza? Ba sai ka ce dan na ji wasu wai sun ce kaza na ce, ba sai ka kawo wannan ba. Kawai menene hukuncin kaza a musulunci? Yanzu kana jiran ka ji mai amsar kawai. Amma in sai ka kawo saboda ni ina ganin kaza ko.
Ko saboda na ji an ce kaza, to amma sai ni ce kaza. To sai mutum ya dan nuna maka shi ga inda yake, ga inda ya karkata, da haka dai, amma kai me zaka ce? Kaga shi ya dan nuna maka shi ga wajen da yayi. Wannan duka ba daidai ba ne wajen fatawa. Haka duka sai mutane sun kiyaye fatawa. Ita kanta tana buƙatar iyawa, kuma tana buƙatar ladabi. In za ka yi magana, ka yi magana cikin mutuntawa da ladabi, ba magana cikin nuna wani abu haka na isa ko wasu kasaita ko wani abu irin wannan. To wannan su ne abubuwan da muke son mu ɗan ja hankali a kai kafin mu fara amsa tambayoyin mutane. Mu san cewa shi group ɗin na farko dai ba makaranta ba ce ta karantar da mutum ya turo aya ya ce a fassara mishi, ko ka turo hadisi ka ce a fassara maka, ko ka turo wata addu'a ka ce kai addu'ar kaza kake son a koya maka. Shi ba group ba ne da aka yi shi don wannan. An yi shi ne me hukuncin kaza, matsala kaza na shiga, ban san hukunci ba, me hukuncin? Amma sanin yanda ake kaza, yanda ake kaza, wannan makaranta ne zaka je. Ya ake wankan janaba, je ka makaranta. Ya ake sallar gawa, to je ka makaranta. Ya ake kaza, je ka makaranta. Ya ake addu'ar kaza da kaza, je ka makaranta. Wannan duka zaka je gaban malamai ka zauna su koya maka. Mu nan abin da muke buƙata, menene hukuncin kaza? Da haka in kuka lura, in mutum ya turo tambaya ya ce yayi mafarki, me hukuncin kaza cikin mafarkinsa, yayi mafarki yana son a fassara masa, ba na fassara mafarki, sai in ce masa ni ban iya fassara mafarki ba. Bangaren abin da ya shafi ruƙuya ko magani, aljani yayi kaza yayi kaza, ya zan yi, me maganin kaza, cuta kaza, aljani ya shafe ni, me zan yi? Nan ma sai in ce maka ka je ka ga malaman ruƙuya. Eh, ni bana daga cikin wanda suka iya ruƙuya, don haka ba zan iya ce maka ga yanda za ka yi ruƙuya ko kaza ko kaza ko kaza. Ma'ana tambayoyi da mutane suke akan wasu abubuwa na ruƙuya da sauransu, akwai malamai na musamman wanda su sun kware ta wannan ɓangaren, sai mutum ya je ya tambaye su. To haka mutum ya turo aya ya ce yana son a fassara masa, ko hadisi yana son a fassara masa, duka wannan abubuwa ne da makaranta ne zaka je duka a koya maka wa'annan. Mu in ka shiga matsala ne muke son ka turo tambaya a warware maka matsalar ka da gaggawa, kuma ka ci gaba da karatu na koyan addininka, kana zuwa makaranta. Shi group din ba nan ne zaka koyi addinin ba. Group din kawai an yi shi ne don a fidda ka daga cikin wani matsala. In ka fada to baka sanya zaka yi ba, to sai ka yi tambaya sai ga yanda zaka yi. Kenan yanzu sauran abubuwan kuma sai ka je ka ci gaba da karatu. Kuma karatuttukan da muke turawa ɗin nan, inda ana daurewa ana buɗe su ana sauraron su, wasu tambayoyi ma ba za a yi su ba. Duk wani fanni na ilimi wanda ka sani muna yin karatu akai kuma muna turawa cikin group. Inda mutum ana daurewa kuna bi keke da keke ga wanda yake iya buɗewa, to fa'idodi da yawa zai samu. Shi kansa makaranta ɓangare ne na karantarwa, wata makaranta ce mai zaman kanta. Wato darussan nan da muke turawa ɗin nan, in kuna ganin su, zaka ga in ka buɗe su zaka samu fa'ida da yawa a ciki. Duk fannin da kake so akwai. Kana iya bin littafi ko da guda ɗaya ne, in baka iya bi duka ba, sai ka samu littafi guda ɗaya inda kake da matsala sai ka bi. Muna karantar da kitabut tauhid, muna karantar da fiqhu, akwai fiqhu muyassar na mata a fiqhu sunna, akwai kuma abin nan minhajul muslim, shi ma muna karantar da ɓangaren fiqhu a ciki. Gabar da muke bayani gaba ce ta bayani akan fiqhu. In ɓangaren tafsiri ne, in ɓangaren sira ne, in ɓangaren ƙira'a ne kake da matsala, duka wannan sai ka samu littafi ɗaya, ka sai littafin, sai ka riƙa bin karatun keke da keke. Duk sati in an tura shi sai ka bi shi. Nan ma wata makaranta ce mai zaman kanta. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa yi. Sai ka ga wasu tambayoyi da yawa ba za mu yi su ba. In muna hakan sai ka ga abubuwa suna tafiya da kyau yadda ake so. Amma yan ce komai za a kwaso a zubo cikin group, komai za a yayo a zubo cikin group, to gaskiya ba zamana muke ba. Buƙatar mutane ce ta sa muka ce to za mu riƙa amsa tambaya duk ranar Litinin, amma mu kan mu gudane ne muke mu kai can mu kai can, ba lokaci gare mu ba. To an turo tambaya 40, bai wuce tambaya 10 ne masu muhimmanci. 30 ɗin duk zaka ga kawai abubuwa ne ga sanan, sai dai haƙuri. Kaga cikin 30 ɗin 15 an taɓa yin su, 10 su kuma ga su ga kamar su. Hakan gane zaka yi ta ganin abubuwan gasar gasar. Zaka sai a riƙa wato ƙoƙari ana tace tambaya, ba a riƙa yin tambaya mai ma'ana mai fa'ida wadda in an yi za a ƙaru, kai za ka ƙaru, sauran al'ummar musulmi da suke cikin group ɗin su ma za su ƙaru. To wannan shine abin da muke buƙata. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullah.